وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 4 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da karatunmu wanda muke gabatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kashe min fankan. To, muna bayani ne game da wani babban sahabi, ɗaya daga cikin halifofi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shiryayyu, wato Ali bin Abi Talib. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda jiya mun gabatar da bayani game da mahaifiyar shi da mahaifin shi, Abu Talib da Fatimatu bintu Asad radiyallahu anha. Mun ji cewa ita musulma ce kuma ba sahabiya, kuma wadda Annabi yana tsananin sonta. Abu Talib shi ko bai musulunta ba, tare da irin hubbasar da ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkanin irin nau'in kariya wadda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ba abin farin ciki ba ne gare mu. To sai muka je kan wane ne ya fara musulunta. Malamai suka ce babu shakka saɓani ya gabata na wane ne ya fara musulunta, inda dai ɓangaren malamai suka ce Abubakar As-Siddiq al-Akbar shine ya fara musulunta. Ɓangaren malamai suka ce Khadija al-Kubra ita ta fara musulunta. Ɓangaren malamai suka ce Ali bin Abi Talib shi ya fara musulunta. Ɓangaren malamai suka ce Zaid bin al-Harisa shi ya fara musulunta. To haka aka samu maganganu daban-daban, inda aka samu wani daga cikin malamai masana ya ce awwalu man amana Khadijatu, farko wanda ya fara imani ita ce Khadija. Ran da Annabi ya dawo da ya zo da musulunci, ranan ta musulunta. Ya baro kogon Hira, Inda mala'ika Jibril ya riƙe shi, ya shaƙe shi, ya ce hatta balaga minnil jahadu, thumma arsalani fa qala iqra, fa qultu ma ana biqari, fa akhadhani thaniya fa ghattani hatta fa akhadhani fa ghattani thaniya hatta balaga minni aljahadu, thumma arsalani fa qala iqra, qultu ma ana biqari, fa akhadhani fa ghattani thalitha hatta balaga minni aljahad, thumma arsalani fa qala iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, zuwa ƙarshen ayoyi biyar na farkon wannan sura ta Alaq. To annabi ya dawo gida da jiki ne na rawa, tarjifu fu'aduhu, zuciyar shi tana kaɗawa. Wata ruwaya kuma bawadiru, kafaɗo annabi suna kaɗawa, ya firgita. Yana shigowa ya ce ma Khadija, zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Sai ta lulluɓe shi. Yace falamma zahaba anni raw, lokacin da tsoro ya gushe ma annabi, sai annabi ya miƙe ya ce ya Khadija, inni khashitu ala nafsi, ni fa ina jin tsoro ga kaina. Tace kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Tace ine maka rantsuwa da Allah, Allah bai wulaƙanta ka har abada. Innaka latasilur rahima, kai fa mai sadar zumunci ne. Duk mutumin da ya tsara zumunci yana da wahala kaga ya wulaƙanta. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyi, nauyin al'umma. Yanzu kamar misali wannan lokacin, ɗiyan talaka a unguwarku sai zan kana ɗaukar nauyinsu ka kai su makaranta, ko idan ba su da lafiya kai ne ke kai su asibiti. Sa'annan idan suna cikin wata matsala ta rayuwa kai ke fitar da su. Wa taqri'u dhaifa, kuma kana sauke baki. Wato inu ala nawa'ibil haqq, kana taimako akan musibu na gaskiya. Wanda aka yi magobara kai yake iskewa, wanda ke da wata rashin lafiya kai yake iskewa, wanda ke cikin wata matsala ta rayuwa kai yake iskewa. Duk wanda wata musiba ta sama to annabi yake iskewa. Wal abyadu yustasqal gamamu liwajhihi simalul yatama musnadul lil aramil. Don haka halayya ce ta annabi. Tace wa taksibul ma'duma, abin da aka rasa ka nemo. Tace wallahi la yukhzika Allahu abada. To a lokacin ta karɓi musulunci. Sa'annan kamar yadda Ibnu Asakir ya zo da shi a tarihu Madinati Dimashq, an saukar ma annabi wahayi ranar Litinin. Khadija ta yi imani ranar Litinin, ranar Talata Ali bin Abi Talib shi kuma ya juna ta. Wa huwa Ibnu ashara sana, yana ɗan shekara 10. Summa Zaidun, sa'annan Zaid bin al-Harisa ya jone shi ma. Summa Abubakrin, sa'annan sai Abubakar ya shiga musulunci. To bambancin musuluncin su duka na gidan annabi ne ko? Cikin gida ne. Sa'annan da suka musulunta ba wanda ya iya fitowa ya bayyana da musulunci ne. Amma Abubakar na musulunta fa azhara islamahu, Abubakar ya bayyana da musulunci ne. Wada ilallahi azza wa jalla, ya riƙa da'awa dare da rana zuwa ga hanyar Allah. Fa aslama bi du'aihi Uthman. Wajen wa'azin da Abubakar ke yi sai aka samu musulunci ya samu ƙaruwa da wani babban sahabi, wani mutumin kirki daga cikin mutanen Makka wanda ake kira Uthman bin Affan, wa Zubair da Zubair bin al-Awwam, wa Abdurrahman bin Auf da kuma Abdurrahman bin Auf, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa Talha ibn Ubaidillah. Wa'annan fa duka suna daga cikin jama'ar nan da aka ba certificate na aljanna to a nan duniya. Majority nasu duka sun musulunta ne bi du'a'i Abi Bakr. Yace fa kana haula innab, waɗannan jama'ar sai suka zamo as-samaniya, wato waɗanda suke su takwas, asbaqan nasi ilal islam, su ne suka fi kowa gabata zuwa ga musulunci. Su takwas su suka riga musulunta.
Waɗannan mutanen takwas. An fahimta? Inda wani malami mai hikima ya kasa ya ce, awwalu man aslama minar rijalil ahrar. Farko wanda ya fara musulunta daga cikin mazaizai dattawa waɗanda suke ‘ya'ya ba bayi ba, Abubakarin. Wa minas sibyan, cikin yara kuma ƙanana, Aliyun. Wa minan nisa'i, Khadija. Wa minal mawali, daga cikin bayi waɗanda aka ‘yanta, ‘yantaccin bayi, Zaidun, akwai Zaidu bin al-Harisa. Wa minal abidi, daga cikin bayi waɗanda ba a ‘yanta ba kuma Bilalun, shine Bilal. To ba mamaki Ali gida Annabi ya tashi ko? Ali ya tashi ne ina? Gida Annabi. Domin ko Ibn Hisham ya zo da shi a cikin sira, juz'in farko, shafi na 246. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga baffan shi Abu Talib, nauyi ya mai yawa. Abu Talib yana ɗauke da nauyi da yawa, ga kuma tsufa, su kuma ga su sun tasa yanzu sun kai ƙarfinsu. Sai kira baffan shi Al-Abbas, wanda Al-Abbas yana da ƙananan shekaru. Ya ce, ya Abbas, ya ce, ina da wata shawara, ina so da ni da kai mu rage ma Abu Talib nauyi. Ka rage ma yayanka Abu Talib nauyi, ni kuma in rage ma baffana Abu Talib nauyi. Kowannenmu ya ɗauki ɗa ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sai mu riƙa mai su. Kaga nauyi ya rage saboda tsufa ya kama shi. Nan take suka yanke shawara. Al-Abbas ya ce, ya to, ya kai Muhammad, sai ka fara ɗauka. Ya ce, to ni na ɗauki Ali. To tun Ali na ƙarami, manzo Allah ya ɗauke shi yake gida ne. Zaidu kuma bawan Khadija ne. Khadija ita ta bayar da shi kyauta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Zaidu ya kasance bawan Annabi ne. Annabi ya ‘yanta shi, ya zama ‘yantaccen bawan Annabi ko? To Al-Abbasi kuma sai ɗauki Ja'far bin Abi Talib ya riƙa. Don haka Ali gidan Annabi ya tashi. Tarbiyyar Annabi ce ke tafiya da ƙafafunta. Don haka tun yana yaro ƙarami tarbiyyar Annabi ce. Wanda ya soki Ali, Annabi ya soka. Domin ko tarbiyyar Annabi ce. Annabi ya tarbiyyantar da shi da kai ne. Kuma ya zamo ya bi halin malam, ya bi halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Ali yana daga cikin farkon waɗanda suka musulunta, don haka dukkanin ayoyin da suka zo suna magana kan waɗanda suka musulunta farko, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajiruna ko? To Ali yana cikin su. Yana cikin sahabbai waɗanda suka riga kowa yin musulunci. Yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suka riga kowa yin musulunci. Ya kwashi ilimi, ilimi wanda yake mai yawa daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da yake akwai 'yan baya waɗanda suke suka, ya kai suka suke suna faɗin wai Ali malaman sunna ba su girmama shi ba. Wai malaman sunna ba su girmama Ali bin Abi Talib ba. Sun ce ba a amshi hadisai da yawa ga hannun Ali ba. Alhalin ko Ali wani rumbu ne, wata jami'a ce ta ilimi wadda an karu da shi da yawa. Wallahi dalilin Abu Huraira ya fi Ali yawan ruwaya ba don ya yi ilimin Ali ba ne. A'a, Abu Huraira ya yi karatu ga hannun Annabi, sannan ya yi karatu ga hannun Ali.
Su Ali sahabbai ne waɗanda suke manyan sahabbai. Da suka karɓo ga Annabi, sai suka shayar da ƙananan sahabbai, su kuma ƙananan sahabban suka yaɗa ma al'umma. Don haka duk hadisan da su Anas bin Malik, su Abu Huraira, su Aisha Ummul Mu'minin da makamantansu suka karantar, yana daga cikin ƙoƙarin sahabbai irin su Ali bin Abi Talib, su Usman bin Affan, su Umar ibn al-Khattab, su Abubakar as-Siddiq al-Akbar, su Talha ibn Ubaidillah, su Zubair bin al-Awwam, yana daga cikin ƙoƙarinsu. To amma kuma sai muka ce bari a gwada musu wani lissafi. Ali gabaki ɗaya an karɓi hadisai 536 ga hannun shi. Hadisai 536. To suna da labarin Abubakar hadisi 142 aka karɓo ga hannun shi. Wa ya fi hadisi kenan? Ali ya fi karantar da hadisai. Da za ka ɗauki waɗannan 142 kallunka su har sau uku, to za su tashi 426. Ashe hadisan da Ali ya ruwaito sun fi waɗanda Abubakar ya ruwaito har sau uku. Har sau uku sun fi waɗanda Abubakar ya ruwaito, har da ƙarin hadisi 110. Sai ka lunka abin da Abubakar ya ruwaito sau uku, sannan ka ƙara 110, sannan ya cimma Ali. Usmanu hadisi 146 ke gare shi ko? Shi ma Usmanu bai kai ba ko? Don haka cikin halifofin nan huɗu, Abubakar bai yi yawan ruwayar Ali ba, haka ma Usmanu bai yi ba. Da za ka haɗa abin da Abubakar da Usmanu suka ruwaito ka lunka shi biyu, sa'annan ne zai daidaitu da abin da Ali ya rubuto shi ɗai. Sa'annan ne zai cimma abin da Ali ya ruwaito shi kaɗai. Cikin halifofi huɗu, Umar kawai ya ɗara shi da ruwaya, shi ma da guda nawa ya ɗara shi da hadisi ɗaya. Ali na da 536, Umar na da 537. To suna ganin ai Ali ilimin shi ya wuce haka. To sai ka samu koda Siyaru A'lamin Nubala ne, ka duba sahabi nawa suka yi karatu ga hannun Ali. Wasu hadisai da su Abu Hurairah ke faɗi su ce daga Annabi, ba sun karɓo ne daga Annabi directly ba, sun karɓo ne daga irin su Ali, su kuma su Ali sun karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan su da suke alfaharin da cewa suna da ruwayoyi da suka karɓo daga hannun Ali da yawa, sai ku dubi waɗanne irin ruwayoyi ne ke gare su waɗanda suka karɓo daga hannun Ali. Mu ruwayoyin da muka karɓo daga hannun Ali ruwayoyi ne na hadisai waɗanda suke managarta, waɗanda daga kaji su kasan kalamai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su kuma nasu ruwayoyin fa, bari in ba mu misali ruwayoyin da suke alfahari da su, waɗanda suke bugun gaba da su. Akwai wani littafi da ake kira Masailu Shi'a na wani malami da ake kira Al-Hurrul Amili. Ka duba juz'i na 20, ƙarƙashin hadisi na 25,024. Haka ma ka duba Alkafi na Kulaini, juz'i na 5, shafi na 334. Yana cewa an Abil Hasan alaihi salam, daga baban Hassan. Wane ne baban Hassan? Ali bin Abi Talib ko? Yace sami'tuhu yaqulu, ya ce naji Ali, wai Ali ne ke faɗin. Ku yadda hadisan nasu suke, su sun rawaito hadisi yafi dubu kaza ga hannun Ali. To amma waɗanne irin hadisai ne? Wai Ali na cewa alaikum bi zawatil auraki to fa innahunna anjabu. Wai Ali ne ke hadisi ne fa.
Wai Ali yana cewa ina horonku da mata masu manyan ɗuwai, fa innahunna anjabu, domin sun fi yawan haihuwa. To mu namu hadisai haka suke. Ga littafin al-Musnad nan na Imam Ahmad. Imam Ahli Sunna wal Jama'a as-sabiru tahta al-mihna. Ya jiro hadisan daga sahabbai, sahabiwa ne sahabiwa ne. Ya fara daga hadisan Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Sa'an ya ji hadisan Umar al-Faruq. Sa'an ya ji hadisan Uthman bin Affan. Sa'an ya ji hadisan Ali bin Abi Talib. Ka je ka duba hadisan Ali bin Abi Talib da ke ciki, kaga waɗanne irin hadisai ne. Shi irin waɗannan barkatan ne? Da yawan ruwayar irin waɗannan hadisai na barkata, ai gwamma ma ai shiru ko? To haka ne fa suke cewa su sun yi ruwaya ga Ahlul Baiti. Akwai Ja'far as-Sadiq, wanda yana daga cikin jikokin Ali, wanda suna yawan ruwaya gare shi. Shi ma an yi ruwaya ga Ja'far as-Sadiq. Wai almar'atul jamila taqta'ul balgam. Wai mace mai kyau in ka aure ta tana maganin mura, tana maganin majina. To menene hikima cikin irin waɗannan ruwayoyin? To su mara kyawun fa. To amma kaga ruwaya ta sunna sai ta nuna maka cewa al'adar mutane suna auren mata don kyau, wasu na aure don nasaba, wasu na aure don kuɗi ko? Annabi ya ce ina horonku da ma'abuta addini, alaikum bi zati din. Ina horonku da ma'abuciya addini. Annabi bai ce kyau ba. Kuma duk wani dattijo mai hankali ya san wannan maganar da daidai take. Ba kyawu ake dibi ba, hali ake dubi, zuciya ake dubi. Akwai wani wanda ya rubuta tambaya ba raba mu karanta ta ba ne, yana cewa a yi ma mutane wa'azi don Allah a daina auren mata ba masu kyau, domin shi ya aure mace mai kyau da ta je duk makarantar da ya tura ta sai a ce wani na neman ta can, in ta je ofis neman ta ake yi, in ta je kasuwa neman ta ake yi. Don haka ya sha wahala da ta fita hannu na gaggaba sai an neme ta. Sannan duk wanda ya dube ta ya ce Allah ya halicci yarinya kyakkyawa gurin can, sai ta murmushi ta waiwayo. Don haka hankali ne ya tashi, ya samu rashin lafiya, ya rama dai daga ƙarshe suka rabu. Da aka tashi sai aka ce an bashi wata ciya a bai so, sai ya zaɓa, sai ya duba nan, sai ya ga wadda fuska ta yi mata kamar an babbake gala mai ce to ita. Ya ce amma bai yadda wadda yaron gida na so, direba na so, mai gadi na so, in ta fita makaranta ana so, ɗalibai suna so, malamai suna so. An fahimta? In ta je kasuwa masu shaguna suna so, in ta je ofis ƙanana da manya kowa so yake. Ya ce a shi bai wannan. Kuma da Allah mala aima mutane wa'azi su daina auren masu kyau. Bara aka kawo takarda ba mu karanta ta ba. So ku kalla ku gani, amma su sun ce almar'atul jamila taqta'ul balgam. Don haka su ai ta auren mata masu kyau, ba a tsayawa a tantance a dibi hali, a dibi halin mace a aure ta da halinta. To amma gashi nan a cikin al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 2284 daga Ali, ka auna ka gani hadisan malaman sunna. Ali ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza taqada ilayka rajulan, idan mazaizai biyu suka kawo ƙara gare ka, wannan ya zo ya fara gabatar da nashi bayani, ya ce to fala taqdilil awwal hatta tasma'a ma yaqulu al-akhar. To idan ɗaya ya gabatar da ƙara ya ce ga laifin da aka yi mai, kada ka hau ka yanke hukunci, ya ce har sai ka saurari ɗayan shi kuma ka ji.
Idan ka saurari ɗayan ka tsaya ka auna, fa innaka sawfa tara kaifa taqdi. Yace to lalle da nan ne zaka san yadda zaka yi wannan hukuncin. Wannan kun ga magana ce mai kyau ko? An fahimta? So haka haka ma hadisan malaman sunna suke. To amma su hadisan su yaya suke? An karbo wani hadisi, wai wani mutum ya zo ya cimma, zaka ji hadisan haka suke, ba daɗin faɗi ma. Ya cimma annabi, ya Rasulullah, ina so ka bani izini domin ni mutum nake mai yawan sha'awa, in sha'awa ta ta zo in lalaba cikin raƙumma na ko cikin dawaki ko jakuna in sadu da ɗaya. Annabi ya ce don me? Ya ce saboda ni gwaiwa ke gare ni, babu macen da za ta iya zama da ni. Annabi ya ce a'a, akwai macen da za ta iya zama da kai. Ya ce ka tai ka samu baƙa mai baƙaƙen ɗuwai ka aure ta, za ta iya zama da kai. Ku kalli wayannan ruwayoyin. Ya je ya dawo ya ce ya Rasulullahi, ka sake bani dama dai in je maraƙuma ya fi mini. Annabi ya ce ka je ka aikata abin da na ce. Aka yi haka har sau uku, wai sai gashi na uku ya dawo. Yana faɗi ashhadu annaka rasulullah. Lalle yau na ce da kai manzon Allah ne. Shawarar nan da ka bani na ji na samu irin wannan kuma timing daidai. To ai wannan cin mutuncin baƙaƙen fata ne ma. Akwai racism cikin wannan zancen. Cin mutuncin baƙaƙen fata ne. Don haka duk wata baƙar fata bai kamata ta kalli wannan karatu a matsayin karatu ba. So haka hadisan nasu suke. Ga sunan sun cika shafofa daban-daban. Wai annabi ya ce ku koyi ɗabi'u biyar ga zakara. Zakara mutumin kirki ne, yana da ɗabi'u guda biyar. Daga ji dai kaga abin dariya ko? Wai daga cikin abubuwan hubbasar zakara, zakara akwai shi da son mata, don haka ku koyi wannan ɗabi'a. Har ma wai Jafar As-Sadiq ne yake cewa wai shi ya ga mutum bai ƙara tsoron Allah face ya ƙara son mata. Kun ga kenan an lalata malamai ko? Eh? Sai ka ƙaurace 'ya'yanka daga malamai kenan. To haka haka ne za ka yi ta gani. Sannan zakara ɗan son yabo, yana ɗauka ya bayar ko yana so, ku koyi wannan ɗabi'ar. Kuma zakara yana kiyaye lokacin sallah, kuma ku riƙa kiyaye lokacin sallah da sauransu ne. So irin waɗannan dai kun ga ba magana ba ce. Ina fata an fahimta. Don haka Ali taska ce ta ilimi mu waje Ahlus sunna. Rashin ruwaito hadisai da yawa ga hannun shi kamar irin su Abu Hurairah ba shi ke nuna kasawa ba. Hasali ma mutum 10 suka fi Ali yawan ruwaya cikin musulunci gaba ɗaya. Kun san da wannan? Kuma Umar shine na 10 ɗin nasu, don ya ɗara shi da hadisi ɗaya. So Abubakar kam sai ka ja ka tafi ka tafi, an fi su yawan ruwaya da dama, amma ko ba a ce a yi ma Abubakar rashin adalci ba ko? Usmanu ma ba a ce a yi mai rashin adalci ba. Ga irinsu Zaid bin Thabit mai hadisi ƙwara ɗaya, Abu Sufyan bin Harbin hadisi ɗaya ke gare shi. Ga suna akwai masu hadisi ɗaiɗai cikin sahabbai. To Ali na da 536. Don haka Ali taska ilimi ce. An fahimta? Sukan ɗauko na hadisi su yi amfani da shi domin soke waccan magana da kuma soke dukkanin littafan sunna da nuna cewa an yi ma Ahlul Baiti, an yi ma Ali rashin adalci. Hadisi ne daga Abdullahi da Abbas wanda aka jingina ma Abdullahi da Abbas.
Abdullahi da Abbas ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, faman arada al-ilma falyatihi min babihi. Manzo Allah ya ce ni ne madinatul ilmi, birni na ilimi, wa Aliyu babuha, shi kuma Ali shine ƙofar wannan birni. Don haka faman arada al-ilma, duk wanda yake nufi ilimi, to falyatihi min babihi, ya zo ma ilimin nan ta ƙofa, ya zo ma birnin nan, ya zo ma ilimin nan ta kofarsa. To abin lura a nan, tunda Ali shine ƙofar ilimi, ashe manzon Allah birni ne mai ƙofa ɗaya. Kenan duk sauran sahabbai are expired, ba su da wani amfani, saboda ba a samun ilimin annabi ta hannun kowa sai ta hannun Ali. Ba a shigowa cikin ilimin annabi ta kowa sai ta Ali. Kaga da lokacin sahabbai daga baki ɗayansu sun aje karantarwa, an buɗe makarantar Ali ko? Ya zan sai ta Ali kawai ake neman ilimi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda haka ko ba haka ta faru ba. Waƙin al'amari, sahabbai sun buɗe makarantun ne daban-daban kuma sun karantar directly daga annabi. Abubakar ya ce ƙala Rasulullah, Umar ya ce ƙala Rasulullah, Usman ya ce ƙala Rasulullah. Sauran sahabbai ga sunan daban-daban duka sun ce ƙala Rasulullah. Babu wanda ya ce sai ta hannun Ali. Sannan da haka ne da sahabbai ma ba mai iya zo ma annabi sai ta Ali. Sai ka zo inda Ali, sannan shi kuma Ali shi a ƙofar sai ya buɗe maka iso inda manzon Allah. Mun koji sahabbai suna ta musulunta ba ta hannun Ali ba. To sai su laɓe, to ai waɗannan hadisai suna cikin littattafan malaman sunna. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisin cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, Imam Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam Al-Kabir, sannan Ibn Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, sannan Ibn Jarir ya zo da shi a cikin Tahzib Al-Athar da sauransu. Muka ce duka sun zo da shi, amma hadisi ne mawdu'i, hadisin ƙarya ne. Suka ce to ka ce hadisin ƙarya ne, kuma gashi Ibn Jarir Imamul Mufassirina da Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi suna cewa sahihul isnadi, isnadi ne sahihi ne. Da muka ce to ka koma cikin Al-Mustadrak ɗinka, za ka ga zance Imamu Zahabi ya yi ta aƙibi, ya ce bal maganar Alhakim ba daidai take ba, huwa mawdu'un, hadisin na ƙarya ne. Kun ga ba ni na fara ba ko? Ga Zahabi. Sa'annan Alhakim, dukkanin malamai ko kuma ma ɗalibai masana ilimin hadisi sun san cewa mutum ne mutasahuli. Ya ta inganta hadisai mawdu'ai da da'ifai shadidin da'afi, har ma aka ce littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, lokacin da ya rubuta shi ya tattara hadisan ne kurum, sai ya fara tacewa sannu sannu, ya tace rabi bai tace rabi ba sai Allah ya mishi wafati. Don shi ne zaka samu kwashe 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 a ciki, wanda duk mai karatu ya tabbatar da haka. Ni dai khususan na san da tsawon lokaci na karanta Al-Mustadrak ala Sahihaini daga hadisin farko har zuwa hadisin ƙarshe. Hadisan da suke ciki duka na karanta su, na gani. Don haka wannan hadisin hadisi ne mawdu'i. Cikin isnadin hadisin akwai marwaci da ake kira Abu Salti Abdulsalam bin Saleh Al-Harawi, wanda Al-Hakim da ya zo sai ce wa Abu Salti siqatun ma'amunun. Zahabi shi kuma da ya zo ya ce qultu la wallahi la siqatun wala ma'amunun. Ya ce wallahi ba siƙa ba ne ko ba amintacce ba ne. A cikin littafi ne na Ad-Du'afa wal Matarukin ya ce ittahamahu bil kadhibi ghairu wahidin. Malamai da dama sun tuhumce shi da ƙarya cewa maƙaryaci ne. Wa qala Abu Zur'a lam yakun bi thiqa, wa qala Ibn Adi muttaham.
Ibn Adi shi ma ya faɗi, ya ce muttahamun bil kazib. Ga yana a cikin Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibn Adi, ya ce muttahamun bil kazibi, ana tuhumar shi da ƙarya. Al-Hafiz ya ce saduqun lahu manakir. Al-Hafiz a cikin Taqribu Tahzib ya ce saduqun amma lahu manakir, yana da hadisai munkarai. Wa kana yatashayya, kuma ya kasance na Shi'a. An fahimta? To da fagen tattamna irin waɗannan ne da mun tattamna hadisin, sai na ɗauko ɗurƙoƙi ne guda shi daga baki ɗaya an baje kolin su. Za ka ji cewa hadisai ne waɗanda ba su inganta ba. Ana madinatul ilmi wa Aliyu babu ha bai inganta ba. Tirmizi ya zo da wata ruwaya mai kama da wannan, yana kawo ta yana da ifanta ta da kai ne. Ina fatar an fahimci wannan. To ko ba alade aka wa irin wannan ba, don a koɗa shi, don a nuna girma ne, don a nuna matsayi ne, ba alade aka wa irin wannan ba. An yi ma sauran sahabbai, khususan ma waɗannan halifofin duka an yi musu irin waɗannan ƙarerayin. Misali, muna da abin da Imamu Delami ya zo da shi a Musnadul Firdaus, cewa awwalu man yu'ta kitabahu bi yaminihi min hadhihi al-umma Umar Ibn al-Khattab. Yinin kiyama farko wanda aka ba littafi ne da hannun dama shine Umar dan Khattabi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To ayi fassarar wannan, sai aka kirkiro hadisi daga aka jingina ga Zaid dan Sabit, ya ce awwalu man yu'ta kitabahu bi yaminihi min hadhihi al-umma Umar Ibn al-Khattab. Farko wanda aka fara ba littafi ne da hannun dama yinin kiyama shine Umar dan Khattabi. Lahu shu'a'un ka shu'a'i shams. Zai fito wajen karɓar littafin yana ta tattasniya kamar hasken rana na fita gare. Sai ya je ya karɓar littafi. Faƙila fa aina Abubakar? Sai aka ce bai, to ina Abubakar? Shi ya kamata a fara ba littafi. Wai sai manzon Allah ya ce ai Abubakar a wannan lokacin mala'iku na can su ne mai kiɗi da bushe-bushe za su kai shi aljanna. Kaga wanga hadisi bai inganta ba. Ciki ne akwai marwaci wanda shi ya ƙirƙiro shi, ana kira ne Umar ibn Ibrahim bin Khalid Al-Kurdi. Ka duba littafin Lali Al-Masnu'at fil Ahadith Al-Mawdu'at na Imam Suyuti da kuma littafin Tanzihu Shari'a. Sannan ya fito a cikin Tarihu Baghdad na Imam Khatib Al-Baghdadi, ya fito a ciki wannan hadisin Imam Khatib ya zo da shi. Littafi ne wanda shi ma ba zai kasa mujalladi 20 ba. So a takaicen takaitawa dai ba alade aka yi maƙarya ba. An fahimci wannan? An yi masauran sahabbai ƙarya. Akwai hadisi wanda aka ƙirƙiro, yana cikin Aljami'i na Imamu Tirmizi, hadisi na 3693 daga Ummul Mu'minin Aisha, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yanbaghi liqaumin fihim Abubakrin an ya ummahum ghayruhu. Cewa bayyuwa ga mutane ya zamanta cikin su akwai Abubakar a sa wani yayi limancin sallah. To wannan hadisin sai muka kalle shi ta kowace fuska muka tabbatar da cewa bai tabbatu ba. So dai ake a ɗaɗa Abubakar a yabe shi, wanda waɗannan sahabban ba sai an yi musu wannan, a'a, zinariya ce ba ta buƙatar koɗawarka. Dama da ɗai ita ƙyalƙyali take yi, ba sai ka koɗa ta ba, ba sai an yi ƙarya ba. Wanda in ka ɗauka isnadin hadisin ka zazzage, sai kaga ciki akwai wani marwaci da ake kira Isa bin Maimun. Ya karɓo shi daga Alƙasim bin Muhammad bin Abi Bakr As-Siddiq daga Ummul Mu'minin Aisha. Kuma wannan Isa bin Maimun malamai sun ce mataruki ne. Imamul Bukhari ya ce munkarul hadis.
Ibn Hibban al-Basti ya ce yarwi a hadisa kullaha mawdu'a. Ibn Ma'in ya ce laysa bi shay'in. Imam al-Fallas ya ce matarukun. Imam an-Nasa'i ya ce laysa bi thiqa. To irin wannan marwaci ya za a karɓi ruwaya ce? Kun ga ƙarya ce kawai yake domin ya koda ya ƙara wai fito da girman Ali, girman Abubakar. Wanda Abubakar ba sai an yi ƙarya ba, mai girma ne. To ya ce kuma bai yiwuwa cikin al'umma akwai Abubakar wani ya limance su ko? To na farko dai muna da hadisi ingantacce lokacin yaƙin Tabuk. Manzo Allah ya shiga daji da asuba domin ya biya buƙata. Lokacin asuba ko da ya dawo sai ya tarar da mutane sun sa Abdurrahman bin Auf ya limance su. Cikin jama'ar nan kuma akwai Abubakar. Ga Abdurrahman bin Auf yana limanta su, manzo Allah ma ya shiga aka yi sallar da shi. Bayan an gama sallah, manzo Allah ya tashi ya kawo raka'a ɗaya wadda ya rasa. Mutane kowa ya aza hannu bisa kai, suna ganin sun kwaba ta, sun aikata abin da ba daidai ba. Bayan an kammala sallah, manzo Allah ya ce a hasanto. To gashi manzon Allah na cikin wannan al'ummar, Abubakar na cikin ta, kuma ga Abdurrahman ya limanci. Na biyu, akwai yaƙin da manzon Allah ya tura bayan fatahu Makka, sai ya ɗauki sabon musulunci Abu Sufyan, a Muawiya ibn Abi Sufyan, sabon musulunci, sai ya ɗora shi ce ka je kai ne shugaban wannan yaƙin. Ya ba shi shugabanci. Kuma cikin waɗanda suka je yaƙin akwai Abubakar da Umar. Don haka shi ke limanci. Ga Abubakar ga Umar, amma kuma wannan sahabin baƙon musulunci shi ke limanci. Har ma wata ƙadiya ta faru. Dare ya yi ga tsananin sanyi. Suka zo za su hura wuta domin su ji wuta, ya hana su. Yake ba za a hura wuta ba. Kuma ni manzon Allah ya naɗa ni akan ku, don haka dole ku yi min da'a. Suka ce haka ne. Aka zauna har gari ya waye, mutane kamar su kankare. Gari ya waye, aka zo sallar asuba, yana da janaba, yayi mafarki. Ya tashi ya limanci mutane da janaba. Nan ma aka yi magana, ya ce ni ne shugabanku. To da aka dawo Madina sai aka kai manzon Allah ƙara, ya Rasulullahi, ga abin da shugabanmu ya aikata. Manzon Allah ya kira shi, wannan ne Abu Sufyan dai ne. Ya ce ya Abu Sufyan, ya ce me yasa ka aikata haka? Ka ji abin da sun ka ce. Ya ce ya Rasulallah, na hana musu hura wuta ne domin adadin kafiran da za mu fuskanta masu yawa ne. Suna tsoron musulmi, amma sun ɗauka muna da yawa, ga mu cikin duhun dare. In an hura wuta, garin jin wuta za su ga adadinmu ɗan kaɗan ne. Inda wutanmu ta ƙare nan za su gane ba mu da yawa. In sun gane ku za su far muna su kashe mu. To mu ji wuta a kashe mu, ko mu ƙi jin wuta mu ci yaƙi, wanne ne ya fi? Manzo Allah ya ce kai gaskiya nan. Ya ce to sallah da ka ba su kana janaba fa? Ya ce ya Rasul, ai sun baka labari sun ce sanyi kaman a kankare. Ya ce in sallah in yi wanka da ruwa in halaka. Manzo Allah ya ce wallahi kai daidai. Kun ga Abubakar cikin al'umma, kuma ga Abu Sufyan na limanci. Haka ma akwai hadisi da aka zo da shi daga Abu Darda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tsala'ati shamsu wala garabat ala ahadin minal muslimin. Rana bata taba huduwa ba, haka ma bata taba faɗuwa ba akan ɗaya daga cikin musulmi, ba'adan nabiyina, in bance annabawa, wal mursalina, da manzanni, abdala min Abi Bakar, wanda yake yafi Abubakar. Cewa in dai ba manzo ko annabi ba, rana bata taba huduwa akan wani wanda ya kai darajar Abubakar ba.
Kaga wani na mai jin yana son Abubakar shi ya kirkiro wannan hadisi. Mu ko ba mu caye Abubakar namu ne, don haka ko ƙarya aka kirkiro bari mu kakkaɓe musu. A'a, malamai suka ce wannan hadisin hadisin ƙarya ne. Cikin shi akwai marwaci da ake kira Ismail bin Yahya At-Taimi, wa huwa kazzabun, maƙaryaci ne. Tunda haka ne ba a karɓar wannan hadisin. Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat. Haka ma Tabarani ya sake ruwaito ni daga Salama bin Akwami irin wannan ma'anar, wanda ciki ne akwai Ismail bin Ziyad, wanda shi ma za'ifi ne. To kun ga kenan ashe su ma sauran sahabban ai musu ƙarerayi ko? Akwai ma wani hadisi da Tirmidhi ya zo da shi cewa manzon Allah ya riƙo Abubakar da hannun dama, ya riƙo Umar da hannun hagu, ya shigo da su masallaci. Mutane kowa ya fuskanto ya ce haka za nu ba su, haka za a tayar da mu yinin kiyama muna riƙe da juna. Shi ma bai inganta ba. Ba duk so ake nuna darajar Abubakar da Umar ba? To haka shi ma Ali an yi mai irin waɗannan ba su inganta ba, kuma dole a faɗi a ce ba su inganta ba. Akwai hadisin Ali ma al-Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali la yabtariqani hatta yarida alal haudi, cewa Ali na tare da Qur'ani, Qur'ani na tare da Ali, ba su taɓa rabuwa har sai sun ainihin zo sun samu manzon Allah sun sha daga tafki alkausar. Ai mun fi so ya zan gaskiya ko? Alhakim Abu Abdullahi ne Saburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 4628. Imam Tabarani ya zo da shi a cikin Al-Mu'jam Al-Awsat, hadisi na 4880. Ya kuma zo da irin shi a Al-Mu'jam Al-Kabir. Za ka iya samun shi a Da'iful Jami, hadisi na 3802. Sa'ana a littafin Majma'uz Zawa'id na Imam Al-Haythami, hadisi na 14767, Imam Al-Haythami yana cewa hadisin da'ifi ne. Haka ma a Da'iful Jami an tabbatar da da'ifi ne. Cikin marwaita hadisi akwai Salih bin Abil Aswad. Dukkanin hanyoyin da ya biyo na ɗauke su. Ka ɗauki littafin Tarihu Madinati Dimashq wanda na Ibn Asakir ya yi shi irin wannan ɗaiɗaiɗayan mujalladi har 80. Wannan mai 40 ne, maɗaba'ar sai su game biyu su mayar da shi guda. Suka yi mujalladi 40, suka kuma cire fihirisar da ke gare shi, suka mayar da shi ya koma wuraren 37 zuwa da 8. Ya kawo tarjama Ali bin Abi Talib, wanda sai da ya shafi 403 yana bayani akan Ali. Tun daga shafi na 224 har shafi na 627, shafofa kenan 403 a mujallar na 23, volume na 23, wanda in ka ɗauko wancan za ka same shi wuraren volume na 46 za ka same shi a ciki. To ya mai shafi ɗaiɗaiɗai har shafi 403, wanda in wancan ne ma za ka samu shafofan za su fi shafi 700 ana tattauna Ali, wanda a ciki ya kawo hadisai ingantacci, ya kawo hasan, ya kawo da'ifai, ya kawo shadidu da'af, ya kawo mawdu'ai inda ake yaba Ali, ya kawo maganganu masu yawa. To shi ma ya zo da wannan hadisin cewa Ali ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali, Ali na tare da Qur'ani kuma Qur'ani na tare da Ali, la yaftariqani, ba su rabuwa. To irin wannan sura a cewa na bai rabuwa da Qur'ani kullum gam yake, ma'asumi ne kenan. Labarin da ake so a isan maka kenan, ma'asumi ne. An fahimci wannan? Wanda malamai suka duba In ka ɗauki ruwayar Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi, za ka samu ɗan Shi'a ya ƙirƙiro hadisin, wanda ake kira Abu Sa'id At-Tamimi, shi ya ƙirƙiro wannan hadisin. Malamai suka lalaba suka ce mun gano ka, kifi na ganin ka mai jar koma, ga ka mun fitar da kai, kai ka ƙirƙiro wannan hadisin. Ka ɗauka littafin Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibnu Adi, juz'i na 3, shafi na 109. Sa'annan ka ɗauka littafin Lisanul Mizan na Ibnu Hajirin Al-Asqalani, Lisanul Mizan na Ibnu Hajirin Al-Asqalani a juz'i na 7, shafi na 52, shi ma ya tona asirin wannan mutumin. Malamai suka lissafa suka ce ai Imamul Bukhari ya za'afa shi, ya ce dan Shi'a ne, Imamun Nasa'i, Imamu Daraqutni ya ce mataruki ne, Yahya ibn Ma'in ya za'ifa. Haka dai aka yi ɗaya ɗaya da shi. Wancan kuma Salih bin Abil Aswad, shi ma a cikin Alkamil fi Du'afa'ir Rijal, Lisanul Mizan, da kuma littafin Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal na Al-Hafiz Az-Zahabi a juz'i na 3, shafi na 396, shi ma an da'ifan, shi ma wannan marwaci an da'ifanta shi ƙarƙashin tarjama ta 4190 cewa wannan magana ta banza ce. An fahimta? So suke su ɗauki wannan hadisin su sawo shi. Idan aka tabbatar da shi, nan gaba sai su tabbatar da isma ta Imamu Ali, domin su a imma a gurinsu ma'asumai ne, mu kuma ba ma'asumai ba ne. Ina fatar an fahimci wannan. Suna iya su yi kuskure, suna iya su yi daidai. Daidansu ya fi kuskurensu. Manyan mutanen musulunci ne. Don haka babu buƙatar sai an yi wata ƙarya sannan a ɗaɗa Ali. Alin da ya kai ga manzon Allah ya buɗe baki ya ce man ahabba aliyan faqad ahabbani, wanda duk ke son Ali to ni yake so, wa man ahabbani faqad ahabba Allah, wanda duk ke so na kuma Allah yake so, wa man abgada aliyan faqad abgadani, kuma wanda ke kin Ali ni yake ki, ba Ali yake ki ba, ni yake ki, in ji manzon Allah. Wa man abgadani faqad abgada Allah, shi kuma wanda duk ke ki na Allah yake ki. Don haka kin Ali yana kai mutum ga kin Allah ko? To Ali mai irin wannan matsayin shi ake buƙata sai an yi ƙarya? Kuma wannan hadisi ne hasan. Imam Tabarani ya zo da shi a cikin Al-Mu'jam Al-Awsat. Kadiba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2299. Don haka Ali ba sai yayi ƙarya ba. Babban mai daraja ne. Musuluncin da duk aka yi garin Makka da shi aka yi shi. Shekaru 13. Da annabi ya tashi hijira, Ali ya bari bisa gadon shi. Ya fita. Ya ja hannun Abubakar ya ce kai ko mu tafi. Kafirai sun zo kashe manzo Allah suka tarar da Ali bisa gado ko? Shi kuma Abubakar aka je da shi aka shiga da shi cikin kogo, shine saniyas neni iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Aka ba buƙata. Aka dawo garin Madina. Ali ya auri ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dai daga cikin darajar ta Imam Ali din, in mun ce mu zayyano, yana cikin na farko da sun ka fara shiga musulunci ko? Yana daga cikin farko-farkon mutane waɗanda suka fara musulunci. Na biyu kuma yana daga cikin ahalu baitin rasul, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da hadisai waɗanda ƙila dai sai mun haɗa da gobe, sai a yi muna haƙuri mu ƙare gobe, saboda ba na so in fara tattauna bajimin namiji irin Imamu Ali a samin burki, musamman an ɗauko darajojin a ce za a samin burki, to ba a yi mai adalci ba. Don haka dole gobe Mu yi da aikin. Manzon Allah ya ɗauko bargo ya ce, ina Fatima ga ta, ina Ali mijinki gashi, ina Alhassan, ina Alhusaini. Suka zo waɗannan su huɗu, manzon Allah ya shiga ciki ya zama shine na biyar. Ya ɗauko bargo ya lulluɓe su, ya ce Allahumma, ya ce ha'ula ahlu baiti, ya ce waɗannan su ne iyalan gidana, ahalul kisa ko waɗanda annabi ya lulluɓe cikin bargo, ce waɗannan su ne iyalan gidana. Alifa yana cikinsu. Sannan gashi shine mijin Fatima, bad'atun nabawiyya, wadda tsoka ce daga cikin jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau a ce kana auren diyar Annabi, wallahi ya fi komi daraja bisa ga duk abin da za a baka bisa doron ƙasa. Don haka duk wata martaba da wata daraja da wani ke taka, Ali ya taka ta. Diyar manzon Allah, bad'atun nabawiyya, mudghatun nabawiyya, Fatima sayyidatu nisa'i ahlil janna, shine mijinta, kuma ta haifi 'ya'ya biyar da shi. Duk da yake an fi sanin biyu ɗin ko Al-Hassan da Al-Husayn, akwai Al-Muhsin, sa'an nan akwai Ummu Kulthum, sa'an nan akwai Zainab. Guda Al-Muhsin shi ya rasu daga haihuwar shi. Hudu ɗin nan duka sai da suka rayu bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan shine baban Al-Hasan, shine baban Al-Husayn. Sayyida shababi ahlil janna, waɗanda su ne shugabannin samarin aljanna. Duk wani saurayi da ya mutu ya an kai shi aljanna, wane ne shugaban shi? Al-Hasan da kuma Al-Husayn su ne shugabanni gare shi. Ɗiya Ali ne. A ce yau jinin manzon Allah ya garwayi da jininka. Sannan tare da cewa nasaba ta kuma tana koma zuwa ga nasabar manzon Allah ko? Ahalu baitin manzon Allah ne. Gidan manzon Allah ya tashi. Wanda ke son ya ga tarbiyya irin ta manzon Allah tana tafiya da kafafun da to yayi dubi zuwa ga Ali ibn Abi Talib. To akwai darajoji daban-daban waɗanda ma in mun ce ko gobe mu zauna mu ce sai mun lissafe su, ba mu ga masu gobe, sai dai mu takaita su. Sannan daga ƙarshe mu ambaci wani shay'un yasir cikin abin da ya shafi tarihi ne da iyalai ne gabaki ɗaya sai mu rufe. Amma da za a ce a ɗauki abin a yi ɗai-ɗai-ɗai, in mun yi karatu 15 ka Ali, to zai iya cewa mun gama introduction, domin akwai karatu mai yawa ƙarƙashi ne, akwai darussa masu yawa ƙarƙashi ne. Yau duk da alƙalancin Ali, maganganu na hikima na Ali, hudubobin Ali, menene na Ali, ɗaukowa za a yi a ce duka sai an buɗa an diba an ga abin da ke cikinsu an fassara, wanda wannan zai gwada maka gayar shin wane ne Ali. Don haka masallacinmu mai suna Masjidu Ali ibn Abi Talib, wallahi wannan sunan ƙara daraja ne ga masallaci, ƙara daraja ne. Mu ɗauki suna Ali mu sa ga wannan masallaci. Gashi masallacin ɗakin Allah ne ko? Sannan kuma gashi mun ɗauko suna Ali mun ƙara, kaga daraja bisa daraja, nurun ala nur. So gobe za mu ji. Mu kada ku manta yana cikin 10 ɗin da aka ba certificate na aljanna to a nan duniya. Ga ku manta da zaruntaka ta wajen yaƙi. Akwai abubuwa ne masu yawa. Abinda dai nake fata Ubangiji Allah ya ba mu ikon bin tafarki irin nasu.
Kuma Allah ya shayar da mu, ya kwankwaɗar da mu soyayya da ƙauna da biyayya gare su, ya zama mu riƙa bin tafarki irin nasu. Amma duk inda wani namiji ke kai, duk inda wani toron giwa ya kai, duk inda wani namijin zaki ya kai, wallahi Ali ya kai na har ya wuce. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Koyo dai kun ga muna da wani babban bako daga cikin mutanen da suke ƙoƙari wajen hidimar wannan masallaci, wanda shekaru idan aka koma baya babu shakka tabbas ya taka rawar gani mai yawa wajen aikace-aikacen da suka shafi wannan masallacin. A kun ga shi ma kai ne kenan wani jika ne daga cikin jikokin su As-Siddiqul Akbar. Domin duk wanda kuka ga yana son wannan wurin, to yana son su Ali bin Abi Talib, domin aikin su ne ake yi dare da rana, karantar wasu ne, hadisa annabi ne ake karantawa dare da rana, ko gida ko daji haka muke yi. Nan muna tafsiri, in ka ɗauko tafsirin hadisai ne ake ta kawowa na Ramadana da ma wanda muke na ba wanda ba na Ramadana ba. Karatunmu na Ibn Majah, karatunmu na Abu Dawud, karatunmu na Bulughul Maram, karatunmu na Riyadus Salihin, karatunmu na ga sunan duka, in ka duba hadisai ne ake ta karatu dai. Zaka ji waɗannan sahabban su ne ake ambatawa. To mu su ne manya-manyan waɗanda muka so, waɗanda muke kwaikwayo da su, waɗanda muke fatar Allah ya kashe mu bisa ga tafarkinsu, ko muke fatar Allah ya tayar da mu tare da su, ya sa mu mai maƙwabtaka da su ga ubangidansu, shugabansu, masoyinsu, shugabanmu, ubangidanmu, masoyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka faɗa bisa ga kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Allah ya taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Sa'annan ya yi muna faɗa da masu faɗa da addinin musulunci duk inda masu faɗa da addinin musulunci duk inda suke. Waɗannan mutanen da suka addabi al'umma suna kashin mutane dare da rana a nan gabascin Sokoto da sauran ɓangarorin Sokoton ma, sa'annan da Zamfara da Naija da Kebbi da Katsina da Kaduna, hanyar Kaduna zuwa Abuja, da ma waɗanda suke gabascin Najeriya, Maiduguri da Yobe da Adamawa da duk inda suke, da sauran biranen musulmi duniya gabaki ɗaya. Muna roƙo Allah, kai ke da ƙarfi, kai ke da iko, ya Allah ka sa ƙarfinka da ikonka ka darkake muna su. Ya Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon amfani da lafiyar na wajen bauta maka. Masu dukiya Allah ka ba su ikon su yi amfani da dukiyar wajen ciyar da addinin Allah gaba da kuma wajen taimakon bayan Allah, domin ana cikin yanayi na yunwa ko? To za a taimaka ma al'umma. To duka masu taimakon al'umma su kuma Allah ka ƙara yawaita dukiyarsu. Allahumma a'ati munfiqan khalafa. Allahumma a'ati munfiqan khalafa. Ya Allah, wanda ya ciyar da naira 10 ka ciyar da shi miliyan 10. Wanda ya ciyar da naira 1000, ya Allah ka ciyar da shi biliyan 1000. Allah kuma ka sa biliyan 1000 nan ya ta ciyar da su ga talakawa, ya ta ciyar da su ga hanyar Allah. Allah ka taimake mu. Allah ka kashe mu bisa ga musulunci. Ka sa kalmar la ilaha illallah ta kasance ƙarshen kalmar mu. Allah ka tayar da mu a cikin aljanna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.